A wani gari ake kira Ɗauki Naka, akwai wani mutum ake kiransa Nuhu. Nuhu shi ya shiga garin nan ne ba da daɗewa ba, shi malami ne, an turo shi daga wani gari. Da ya shigo garin nan kowa gaskiya son shi yake, domin shi mutum mai kirki ne. Shi yana kula da ɗalibai sosai, ba kamar wasu malamai da ba su kula da harkar yara ba. Yana shiri da sauran malaman ma har da su shugabannin 'yan makarantan. An san shi yana dariya kullum da kuma yana wasa da mutane. Idan ana wani harka a garin, shi Nuhu yakan sa hannunsa a ciki ya taimaka, ko ma ba abin da ya shafi harkar makaranta ba ne, in dai na garin nan ne yana taimaka kuma yana sa zuciyarsa a ciki. Sanadiyyar haka ne gaskiya mutane sun yarda da shi kuma suna son shi. Wata rana shi Nuhu ya je kasuwa ya sayi kayan da zai yi dafuwa, sai ya hangi wata kyakkyawar yarinya. Yarinyar nan ta shiga masa ido sosai, sai ya je ya same ta ya ce, ki yi haƙuri kyakkyawar halitta, na hange ki ne daga nesa, na ce wa kaina idan ban zo na gan ki ba, ban yi wa duniyan nan kirki ba. Mene ne sunanki yarinya mai kyau? Sai ta yi murmushi ta ce sunanta Aisha. Ya ce gaskiya ga suna mai kyau. Ya ce gaskiya Aisha ni fa na gan ki kin min kyau, kuma in za ki yarda in zo maki ziyara anjima, zai yiwu haka? Sai ta kalle shi ta yi murmushi ta ce ai ba damuwa, sai ya zo. Ta kwatanta masa inda gidansu yake, haka ya ce to ba damuwa. To bayan haɗuwansu, kai ya ƙosa lokaci ya kai da zai je gidan nan. Yana nan yana ta tunanin yarinyar nan, ya ce ina yarinyar nan take a garin nan, duk lokacin nan bai taɓa ganin ta ba. Yamma na yi sai ga Nuhu a gaban gidan su Aisha. Bayan sallama aka kiro masa ita, sai ga ta nan ta zo. Sai ya ce mata, har ma kin fi lokacin ma da na ganki kyau, ɗazu ma kyan fitowan kasuwa ma kika yi fa da kika yi min kyau ɗin nan, kin ganki ma na gida kuwa, gaskiya ke Aisha kina da kyau sosai. Sai ta ƙara murmushi ta ce ta gode. Sai ta ce masa, ba za ka shiga ka yi gaisuwa ba? Ya ce mata, haba, ai ranar farkon zuwa na kenan, wata rana zan shigo. Ta ce masa a'a sam sam, ai iyayenta su kam son ganin duk baƙon da ya zo wurinta ne. Sai ya ce haka ko? Ai to kyau kenan ai. Haka ya shiga ya gaishe iyayenta. Haka suka karɓe shi sosai da zuciya ɗaya, kuma sun nuna masa farin ciki da zuwansa nan. Kai a zuciyarsa wani mutane masu hankali ne haka, gaskiya ya ji daɗin karɓan da suka yi mashi. Bayan lokacin nan kullum shi Nuhu yana zuwa wurin Aisha, yana son ganinta a kowane lokaci. Abin mamaki kuma ita ma sai son ganinsa take, ita ma kamar ma ta ma fi son ganin shi fiye da inda yake ganinta. Soyayyansu ya yi ƙarfi, nan ba da daɗewa ba sai ma ya nuna yana so ya aure ta. Bai ma iya gane irin sa'an ma da ya yi ba, domin ya samu yarinya kamar Aisha haka ba ta yi aure ba kuma ga shi tana son shi sosai, kuma ba wai shi wani babban mai kuɗi ba ne. Ai ikon Allah ba iyaka. To da ya gaya ma abokansa abin da yake so ya yi, wani abokin ya ce masa, amma wannan saurin da kake yi fa, ka natsu ka san yarinyar nan da kyau mana, ai aure ba a yin aure da sauri, akan zauna ne a san juna da kyau. Sai ya ce masa kai shi fa gaskiya zaman da ya yi da yarinyar nan ya gane cewa tana da hankali, kuma ya ga 'yan gidansu ma suna da hankali, to me ya fi wannan yarinya da iyali masu hankali, ai shi kenan. Suka ce to shi kenan, ka ga haka ya dace, ba damuwa. Ya ce musu ƙwarai da gaske, kuma ya nuna musu cewa gaskiya shi bai so ma ya yi magana a kan wai ya dakata da auren shi. To aka zo ranar biki. Bikin nan ya haɗu kam sosai. 'Yan gidan Aisha kam su ne suka fi jin daɗin wannan bikin. Sun fito kamar ba gobe.
Sun yi kwalliya, sun yi anko, sun cashe sosai kamar ba iyaka. Gaskiya shi Nuhu ya ji daɗi domin aure ya yi kyau kuma komai na tafiya mashi daidai. To, an yi aure an gama, lokacin zama ya kai, kuma ita Aisha ta nuna cewa ita ta iya lura da shi Nuhu da kuma gidansu. Wata 2 cikin aure komai na tafiya daidai, amma nan ba da daɗewa ba sai shi Nuhu ya fara lura da wasu ‘yan ƙananan halaye da bai gane ba. Wata rana in an tashi kawai sai ba za ta je yin abinci ba, kuma ba za ta yi ba. Ta bar ma lura da tsaftan gida, wani lokaci ta ƙi share gida ko ta ƙi gyara. Har da ita kanta ma ta ma bar lura da kanta sosai, kuma ba ta yin ma shi Nuhu magana inda ya kamata, ta bar ba shi girma. Idan kuma ya yi mata ƙorafi, wani lokaci sai ta ba shi haƙuri, wani lokaci sai kuma ba za ta kula da shi ba, kamar ba da ita yake magana ba. Haka wata rana yana mata magana game da halinta, kawai sai ta gaura masa mari. Shi dai kawai sai ya ji wacau kambus, idanunta suka hure, sai ya gigice. To, kun san namiji dai, komai son da yake wa mace, wulaƙancin da zai iya karɓa gun mace gaskiya akwai iyaka. Shi ma sai ya kalle ta, sai ya gaura mata mari mai zafi. Kamun ya san abin da ake ciki, sai bai ji ƙafafuwansa a ƙasa ba. A lokacin nan yana ƙoƙarin gane me ke faruwa, sai ya hanga kanshi a sama. Haka Aisha ta ɗaga shi sama, sai ta buga shi a ƙasa, wacau! Ya ce eh? Haka ya kwanta a ƙasan nan, bai gane me ke faruwa ba. Yana ƙoƙarin gane me ake ciki, sai ta zo gabansa ta ce masa, ta miƙa masa yatsa, kar ka ƙara gwada ni a gidan nan, ka ji ko? Sai ta juya ta tafi. Shi Nuhu dai har yanzu bai gane me ake ciki ba, kamar mafarki yake yi. Haka dai ya tashi ya kakkaɓe jikinsa cikin kunya, sai ya ce wa kansa, kila domin ban ci abinci ba ne shi ya sa matan nan ta iya ta yi min wannan abun. Sai ya hankura. Bayan kwana 2 kuma sai ya tada rikici. To a lokacin nan ne ma ta natsu ta yi mashi ƙwararren duka kamar yaro. Kai! Wata rana kuma ya ƙara gwadawa, sai ta ƙara mashi duka da kyau. A lokacin nan ne ya gane dalilin da ya sa ‘yar kyakkyawar yarinyar nan ba ta taɓa aure ba. Ya rasa mene ne zai yi yanzu. Ya kasa gaya ma abokansa domin gaskiya abin kunya ne. Ai idan wasu suka ji wannan irin abun ma za a yi maka dariya, kuma za a ga kamar kai ba ka cika namiji ba. Amma dai a hankali an lura cewa akan gan shi da ciwo a jiki, wata sa'i ma a kwantar da shi a asibiti. Su kam sun gane akwai damuwa. Babu dai inda ya iya, dole dai ya zo ya gaya musu gaskiyan abin da ake ciki. Ɗaya a cikin abokansa ya ce masa, ai na so na gaya maka sanda kake cewa kuna shirin aure. Na ce ka ƙara hankuri, ka ƙara lokaci, ka san yarinyar nan, amma ka ƙi. Ai kowa a garin nan ya san ta, duk mazan da suka neme ta, ai duk sun sha duka a wurinta. Ba mai ƙarfin irinta, har mahaifinta ma tsoronta yake ji wani sa'i. Nuhu ya ce, gaskiya ko ba ku kyauta mani ba. A cikinku duka da kuke ce ku abokanaina ne, ba wanda ya yi mani gargaɗi game da yarinyar nan? Suka ce, ai ba a sa magana a ma mai soyayya a sa masa ra'ayi. Sun so su gaya masa, amma ya nuna masu cewa bai son jin duk wani magana da zai shafi shirin aurensa da yarinyar nan. Kuma tun ta yi kwana 2 kam ba a ƙara ji wai ta yi faɗa da wani ba, amma dai ba su san ko ta canza ba ne ko dai an bar zuwa wurinta ne. To yanzu ya za a yi a fito a wannan matsalan? Shi kuma Nuhu tsakaninsa da Allah Son yarinyar nan yake, ya kasa gane menene ke sa take irin wannan halin. Ya ce shi ba zai sake ta ba, amma dai a inda ake ciki yanzu kila ya yi wani sabon aure, domin gaskiya yana so ya fara iyali, kuma baya so ya sake ta, domin baya so ya dizga ta ta shiga kunya. Haka ya fita harkanta har ya ce gaskiya zai nema wata kawai, har ya fara ma nema. Amma anjima ya ce shi ma ba zai iya ajiye matan nan a gidansa ba sai ya kawo wata kuma. Ya ma ya ƙarasa da shi da ita kawai, ai ya kawo wata mace ma dukan su biyu ma za ta haɗa ta yi. A lokacin nan ne Nuhu ya gane gaskiya bari ya nema wata kawai ya sake matan nan. Ita Aisha kuma ta ji labari cewa mijinta fa zai mata saki, kuma a lokacin nan ne idonta ya buɗe, domin ta gane cewa gaskiya wannan mutum fa mai kirki ne, ta yi sa'an shi, kuma da hannunta za ta ɗauke kanta ta zubar da namiji mai kirki, kuma ta san ba za ta iya samun mutum irin wannan ba kuma. Haka ta je ta samu Nuhu, a durƙushe ta roke shi ya yi haƙuri kar ya yi mata saki, gaskiya za ta canza. Ta yi masa bayani abin da ya sa take wannan halayen, ita ta saba ganin yadda wasu maza sukan wulaƙantar da mata, shi ya sa ita ma ta je ta koyi faɗa, domin akwai ƙawayenta da yawa da kuma mutanen da ta sani gaskiya wulaƙanci kan yawa a wurin mazajensu. Kuma ta ijiye cewa babu namiji da zai ci zalinta, amma kuskuren da ta yi shi ne ba kowane namiji ba ne ke da mugun hali a gare da na mace. Shi ya nuna mata cewa akwai maza masu ƙauna da hankali, kuma ta yi amfani da halin muguntan nan da take da shi da ta kore shi. Don Allah ya yi mata haƙuri, ta daina irin wannan halin kuma ita gaskiya tana son shi. Sai ya kalle ta ya ce to bari ya lura da halinta daga yau, amma in bai gan canji ba kuma ya gane cewa tana so ta yi wasa da hankalinsa ne, saki uku zai mata kuma ba wanda zai gaya mashi magana ya dawo da ita. Haka ta Aisha ta ce gaskiya kam za ka gan canji. To haka ta canza da gaske, ta zama mata mai hankali na ƙwarai, ta zama mai haƙuri, ta nuna ma kowa cewa da gaske ta canza, kuma mutane sun yi mamaki. Aka ce soyayya ya kore dodon da ke cikin Aisha, kuma haka dodon nan bai ƙara dawowa ba, domin soyayyar Nuhu ya kore shi, kuma haka suka yi zaman lafiyansu har abada. To jama'a, mun zo ƙarshen labarin nan, mun gode da kun saurara zuwa ƙarshe. Abin da muka koya dai gaskiya a ringa bincika kamun a yi aure, a san halin mutum namiji ko na mace kamun a neme su da aure, kuma a ringa gaya ma mutane gaskiya da halin mutane, kuma mu ringa nuna ma junanmu ƙauna, kar a shiga soyayya ko aure da mugun nufi ko tunani. Mu dubi juna da idon kirki, kuma Allah ya sa mu dace. Kar ku manta ku yi subscribing a wannan tashan namu, muna kawo muku labarai masu daɗi a kowane lokaci. Na gode.